Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, barka da wannan lokaci a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi kira ga masu matsakaitan ra'ayi su bashi haɗin kai wajen kawar da masu tsananin ra'ayin riƙau da kawo da ra'ayin kawo sauyi. Sama da mutane 35, galibin su baki ma'aikata, sun rasa rayukansu sakamakon wata gobara da ta tashi a wani gini mai hawa shida a Kuwait. A Najeriya, gwamnan Katsina Dikko Umaru Raɗa ya ce ɗaukar ƙarin sojoji da 'yan sanda da kuma ƙarfafawa rundunoni ne kaɗai za su kawo sauƙin matsalolin tsaro a ƙasar.
Yanzu in ka kalli duka faɗin Najeriya, da ɗan sanda da civil defense da soja, har yanzu ba su kai miliyan 1 ba. A ƙasar da muke da mutum ya yi miliyan 200, ka ce su za su kare wannan ƙasar, ina ga kamar ba a hau hanyar da ya kamata a hau ba.
A jamhuriyar Nijar, al'umma Tillaberi sun shiga cikin yanayi na tashin hankali sakamakon matsalolin tsaro da suka ce na sanadin rayukan fararen hula kusan a kullum a yankin su.
Mutane sun gaji, ana ta kashe su, ana ta yi da dukiyoyinsu, mutane suna bari garuruwansu. Yanzu mutane sun ke babu tsoro, za su tashi su ma kansu tsaro.
Za kuma a ji yadda aka gudanar da bikin ranar demokuraɗiyya yau Laraba a Najeriya, amma sai bayan kun sha cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya kira ga masu matsakaicin ra'ayi su bashi haɗin kai wajen kawar da masu tsananin ra'ayin riƙau da ra'ayin kawo sauyi.
La réponse, à mes yeux, ne pouvait pas procéder.
Mr. Macron kenan yake kare matsayin da ya ɗauka na kira a gudanar da zaɓe cikin gaggawa bayan masu ra'ayin riƙau sun samu gagarumin rinjaye a zaɓen majalisar Turai da aka gudanar a ranar Lahadi. Wannan ya kai ga shugaban jam'iyyar Republican da ke da matsakaicin ra'ayin mazan jiya kiran a gudanar da gangamin haɗaka, abin da ya haifar da rabuwar kawuna a jam'iyyar. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce Hamas ta gabatar da wasu sauye-sauye a daftarin yarjejeniyar da aka gabatar mata domin tsagaita wuta da sakin fursunoni. A jawabin da ya gabatar a Qatar a rangadin da ya kai Gabas ta Tsakiya, Mr. Blinken ya ce wasu daga cikin sharuɗa ko abubuwan da Hamas ta buƙata masu yiwuwa ne, sai dai kuma wasu sun zarta abin da ƙungiyar ta amince da su a tattaunawar baya. Mr. Blinken ya ce lokaci yayi da ya kamata a kawo ƙarshen wannan ja'in ja, kowa ya rungumi zaman lafiya.
What Hamas wants are guarantees that there will be a
Wakilin BBC ya ce ita dai Hamas a yanzu abin da take buƙata shine a bata tabbacin sharaɗan da ta gindaya kafin ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta ta dindindin. Sama da mutane 35 suka mutu sannan gwammai sun jakata a wata gobara da ta tashi a wani gini mai hawa shida da ke birnin Mangaf na Kuwait.
The Interior Minister Fahad Yusuf Al-Sabah went to the scene.
Wakilin BBC ya ce ministan harkokin cikin gidan Kuwait Fahad Yusuf Al-Saba da ya ziyarci wurin cikin yanayi na jimami ya ce son rai na mutane wajen mallakar gidaje ne ya haifar da wannan gobara. Akasarin waɗanda suka mutu a gobarar ma'aikata ne baƙi. Kusan ma'aikata 200 ake cewa na rayuwa a wannan gini. Kawo yanzu dai ba a tantance 'yan ƙasan da suka mutu ba ko gobara ta shafa, amma jakadan Indiya da ke ƙasar ya je asibiti dubiya. Kashi 2 cikin 3 na al'ummar Kuwait ma'aikata ne baƙi, wanda galibin su ke shiga ƙasar daga kudanci da kudu maso gabashin Asiya. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Sojojin Isra'ila sun ce jiragen su na yaƙi sun kai hare-hare a cibiyoyi da dama na harba makaman roka da ke kudancin Lebanon bayan hare-haren Hezbollah a arewacin Isra'ila. Hezbollah ta ce har na martani ne kan kashe mata babban kwamanda da Isra'ila ta yi a wani hari na ranar Talata. Ta ce ta kuma harbo rokoki da dama a wuraren da ta san sansanoni ne na sojojin Isra'ila da wajen ajiye makamansu. Sai dai sojojin Isra'ila sun ce sun kakkaɓo da dama daga cikin makaman rokokin, duk da dai akwai waɗanda suka fada a wasu wurare tare da haddasa gobara. A karon farko an samu mutumin da ƙyandan biri ko mpox a turance ta kashe a Afirka ta Kudu. Mutumin da ke cikin shekarunsa na 30 na cikin mutane biyu da aka samu ɗauke da cutar a yankin Gauteng. An kuma samu ƙarin wasu uku da suka kamu da cutar a yankin KwaZulu Natal. Ministan Lafiya Joe Phaahla ya ce mutanen da aka samu ɗauke da cutar na cikin yanayi na tsanani da buƙatar a kwantar da su a asibiti. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Rahotanninmu. Masu bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce Isra'ila da Hamas sun aikata laifukan yaƙi da kuma laifukan cin zarafin bil'adama a yaƙin da ya ɓarke bayan da Hamas ta kai harin bazata akan Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba na shekarar da ta wuce. Masu bincike ƙarƙashin jagorancin tsohuwar babbar jami'ar kare haƙƙin ɗan adam ta majalisar sun gudanar da bincike mai zurfi na abubuwan da suka faru a tsakanin ranar da Hamas ta kai harin zuwa ranar 31 ga watan Disamba. Isra'ila, wadda bata bayar da haɗin kai ga masu binciken ba, ta yi watsi da rahoton a matsayin mai cike da son kai. Ga Muhammad Annuru Muhammad da fassarar rahoton Imogen Foulkes daga Geneva.
Wannan rahoto da yana ɗauke da tarin cikakkun shaidu na laifukan da masu binciken suka ce an aikata, shaidun da suka ƙunshi bayanai na waɗanda suka ga abubuwan da idanunsu daga Falasɗinu a Gaza da kuma gabar yamma, da hotunan tauraron ɗan adam da na bidiyo na lokacin da Hamas ta kai harin ranar 7 ga watan Oktoba, da kuma cikakkun bayanai na binciken kwakwaf na jami'an lafiya daga dukkanin ɓangarorin biyu, Hamas da kuma Isra'ila. Duk da cewa Isra'ila bata bayar da haɗin kai ba wajen samar da rahoton, amma masu binciken na Majalisar Ɗinkin Duniya suna ganin rahoton nasu ba inda ya gaza, cikakke ne. Jami'an sun ayyana jerin laifukan yaƙi da kuma laifukan cin zarafin bil'adama da suka ce ɓangarorin biyu sun aikata, laifukan da suka hada da kai hare-hare da niyya kan fararen hula da azabtarwa da fyaɗe, sannan kuma ita Isra'ila laifukan nata sun hada har da amfani da yunwa a matsayin makamin yaƙi. Masu binciken na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce dole ne a ɗora waɗanda suka aikata laifukan alhaki a tuhume su. Tuni daman kotun Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma kotun hukunta manyan laifuka ta duniya suka fara duba irin abubuwan da aka aikata a rikicin, kuma kila a ba su tarin bayanai na shaidun da ke cikin wannan rahoto. A martaninta, Isra'ila, wadda har kullum take zargin Majalisar Ɗinkin Duniya da nuna son kai, ta yi watsi da rahoton tare da nanata ikirarinta na kullum cewa ita tana mutunta dokokin duniya.
Muhammad Annuru Muhammad kenan da fassarar rahoton Imogen Foulkes. To idan muka je jamhuriyar Nijar, can ma batun tsaro ne, inda matsalar tsaro a jihar Tillaberi ke sake tada hankalin al'umma duba da yadda ake samun rahotannin asarar rayukan fararen hula kusan a kowace safiya. 'Yan bindiga dai na zafafa hare-hare da ƙwace dukiya, a wasu lokutan ma har da wa'adi suke baiwa mazauna garuruwa na su fice ko kuma su fuskanci barazanar kisa. Sai dai gwamnatin sojin Nijar na cewa suna aiki tukuru kan wannan matsala da ke neman wuce tunani. Ga rahoton Cima'ila Yusufu.
Jihar dai ta Tillaberi na ci gaba da fuskantar munanan hare-hare ba dare ba rana daga ƙungiyoyin masu da'awar jihadi da suka zame ma al'ummomin yankin tashin hankali, duk da ɗumbin dakarun da ke yaƙi da yankin. Lamarin da ke nuna ƙalubalen da ƙasar ta Sahel a yammacin Afirka ke fuskanta. Matsalar da kamar yadda rahotannin da ke hitowa daga Tillaberin ke bayyanawa ta kai inda 'yan bindiga ke kai hari cikin dare kuma washe gari su koma su yi maimai ba tare da sun fuskanci wata matsala ba. Lamarin kuma da ke ci gaba da hankalin mazauna yankin, waɗanda a kwanakin baya suka yi wani taro a Yamai inda suka tattauna wannan matsala. Bayan hakan ne kuma jagororinsu suka gana da shugaban majalisar mulkin sojin ƙasar ta CNSP, Janar Abdurrahman Tchiani. Malam Haruna Ahmadu Maiga shine shugaban kwamitin nan da ke fafutukar neman ganin zaman lafiya da kwanciyar hankali sun shimfiɗa a jihar Tillaberi. Ya bayyana mana abin da suka faɗa wa shugaban yayin ganawar tasu kamar haka.
Mun ce mishi a taƙaice ga abin da mutane sun ce suna so su yi. Mutane sun gaji ana ta kashe su, ana ta yi da dukiyoyinsu, mutane suna bari garuruwansu. Yanzu mutane sun ce babu tsoro, za su tashi, sabon tashi, yara sun ce za su tashi su ta yi su ma kansu tsaro. Wannan mun gaya mishi.
To kowace amsa shugaban ya ba su? Haruna Ahmadu Maiga ya ci gaba yana cewa.
Amsan da ya ba mu lalle akwai mana, ba za mu gaya muku. Mun samu amsa yawanci wanda muke so, mun san suna da niyya, suna bisa ƙoƙari, suna shirye-shirye su yi wasu abubuwa. In lokaci ya kai kowa na gani. Don harka ba za da baya yake ba. Wane wane wajen goruwar wannan wajen Tera nan wajen an yi kashe mutane da yawa. Shekaran jiya dimanshi ma ya kai mutum fiye da 20 da aka kashe. To don a ce muku tashi hankali akwai shi har yanzu a jihar Tillaberi. Amma akwai wurare inda sa ce alhamdulillah akwai dama, amma akwai wurare ya hima wanda aka sani. 'Yan jihar Tillaberi suna cikin wahala sosai, suna cikin matsala sosai. A ɗauki matakai, Allah ya taimake su, mu ce alhamdulillah.
Game kuma da halin da ake ciki kan abin da ya shafi noma a wannan jiha ta Tilaberi, shugaban kwamitin na Tilaberi ya koka da lamarin kamar haka.
Rai ya yi kuɗi, mutane ba su noma. Akwai duk wanda gonan shi ya wuce kilo 1 da gari ko kilo 2 ba zai yi sibka balantana ya noma. Kuma wannan terrorist sun gaya mutane sun ce za su gani yadda za a noma gonaki. To wannan babu. Amma ba san ba nan gaba abin da Allah zai sabko na alheri.
Tun bayan juyin mulkin da aka yi a watan Yulin shekarar bara, lamarin na tsaro yake neman gagarar kundila. Duka da ƙoƙarin da gwamnatin mulkin sojan ke cewa tana bazawa don kawo ƙarshen wannan matsala.
A gaida Cima'ila Yusufu da wannan rahoton. To da muka gangara Najeriya kuma, a yau ƙasar ke bikin cika shekara 25 da komawa mulkin demokuraɗiyya, inda aka gudanar da ƙasaitaccen biki da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya halarta tare da manyan jami'an gwamnatinsa da jakadun ƙasashen waje a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Tun da farko a jawabinsa da aka watsa ta kafar talabijin na ƙasar, shugaba Tinubu ya lashe takobin kare martabar demokuraɗiyya. Zubairu Ahmad ya duba mana jawabin na shugaban ga kuma yadda aka gudanar da bikin ranar ta demokuraɗiyya a yau Laraba, ga kuma rahotonsa.
An gudanar da bikin ne a dandalin Eagles da ke Abuja, wanda aka ƙawata da launuka daban-daban da kuma ya samu halartar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da manyan jakadun ƙasashen waje. Tun da safiyar yau ne dai shugaba Tinubu ya yi 'yan Najeriya jawabi ta kafar talabijin, inda a ciki ya bayyana muhimmancin wannan rana.
My fellow Nigerians, let me begin by congratulating all of us for witnessing the celebration of another
Ya ku yan uwana 'yan Najeriya, za mu fara da taya juna mu farin cikin sake zagayowar ranar demokuraɗiyya a yau, wato wadda ta daidai da 12 ga watan Yunin shekara ta 2024. Wannan rana ta daidai da cikar ƙasar mu shekara 25 a bisa turbar mulkin demokuraɗiyya mai ɗorewa. A irin wannan rana, kusan shekara 31 kenan da muka kaddamar da muradin mu na dunkulewa wuri ɗaya a matsayin al'ummar da ta yi amanna da tsarin demokuraɗiyya, ba abu ne mai sauƙi ba. Ciki kuwa har da wanda ya yi nasara a zaɓen shugaban ƙasa na ranar 12 ga watan Yunin shekara ta 1993, wanda ya zama tauraron demokuraɗiyya, ina nufin Chief MKO Abiola da mai ɗakin sa Hajiya Kudirat da sauran gwarazan kamar Janar Shehu Musa Yar'adua da Fa Alfred Rewane, waɗanda sun ba da lokacinsu da rayuwarsu wajen samar da Najeriya a matsayin ƙasa ta gari.
Kudirat, amongst others, sacrificed their very lives.
Shugaban ya taɓo abubuwa da dama, inda ya nuna jajircewar 'yan jarida waɗanda ya ce sun taimaka gaya wajen samun damar komawa ga mulkin demokuraɗiyya.
We could not have won the battle against dictatorship without the irrepressible Nigerian journalists who mounted the barricades along with
Inda a ce ba a samu taimakon 'yan jaridar Najeriya da suka cire tsoro suka yi amfani da kafafen yada labaransu wajen isar da aman 'yan rajin samar da tsarin irin na demokuraɗiyya a faɗin duniya ba, da ba mu yi nasarar kare 'yan mulkin kama karya ba.
We celebrate along with their media establishments such as the Punch, the Guardian, National Concord,
Wannan ya kai ga wannan zamani za mu yaba kafafen watsa labaran da suka hada da jaridar Punch da ta Guardian da National Concord da Tribune da News Tempo da kuma Tell, waɗanda suka fuskanci musgunawa da kyara daga masu mulkin mulukiya a cikin ayyukansu.
News and Tempo, 10 magazines, the undemocratic government regime proscribed these media and civil liberties and the sanctity of the June 12 elections.
Baya ga haka, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gugar zana ga masu yi tsarin demokuraɗiyya zagon ƙasa, inda ya ce zaɓin da 'yan ƙasa suka yi cikin shekaru 25 da suka gabata shine babbar mafita. Akan abin da ya shafi roman demokuraɗiyya kuma, Tinubu ya ce shi kansa yana daga cikin waɗanda suka share hanyar morar wannan dama ga 'yan Najeriya. Ya ce a shirye yake domin kare martaba da 'yancin daular 'yan ƙasa. Shugaban Najeriya ya kuma taɓo batutuwa da suka shafi ginin tattalin arzikin Najeriya da ya ce shi kansa ya sallama cewa yana tangal-tangal.
Our economy has been in desperate need of reform for decades. It has been
Tattalin arzikin ƙasar mu ya daɗe yana cikin garari, yana kuma buƙatar a yi masa garan bawul domin tun asali ba a gina shi da kyakkyawan tsari ba.
as a result funding and over reliance on revenue from exploitation of oil.
Yana tangal-tangal sakamakon muna dogaro da kuɗaɗen da aka samu a ɓangaren man fetur. A yanzu mun fito da sabbin dabaru domin gina shi a tafarkin da muke fatan mai ɗorewa ne.
The reforms we have initiated are intended to create a structure better over the long run.
Labudda tsarin ya haifar da matsin rayuwa, sai dai ba mu da wata mafita da ta wuce inganta shi ta yadda zai amfani kowa a ƙasa, inda an jira ɗan lokaci nan gaba kaɗan.
Continue to reform the economy.
Game da biyan sabon ƙarin albashi da ya haifar da turka-turka tsakanin 'yan ƙungiyar kwadago da gwamnatin Najeriya, shugaba Tinubu ya ce yanzu haka ana kan tattaunawa kuma zai aike wa majalisar tarayya ƙudurin dokar domin su sanya mata hannu ta zama doka.
In this spirit, we have negotiated in good faith and with open arms with organized labor
Domin samun mafita, mun tattauna da ƙungiyar ƙwadago da zuciya ɗaya, kuma a shirye muke da mu biya mafi ƙarancin albashi, kuma nan ba da daɗewa ba za mu aiki da sabon tsarin zuwa ga majalisar dokokin ƙasar nan domin su sanya masa hannu akan matsayar da aka cimma ta zama doka da tsawon shekaru 5 masu zuwa ko ƙasa da haka.
On a new national minimum wage. What has been agreed upon as part of our law for the next 5 years or less.
A duk jawabin shugaban ƙasar ba a ji ya taɓo wasu muhimman batutuwan da ke addabar Najeriya ba da suka haɗa da tsaro da tsadar rayuwa da kuma fannonin noma da sauransu. An ƙawata bikin na bana da raye-raye da kaɗe-kaɗen gargajiya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To madalla, da haka agogo muke cewa ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar. 2:15 kenan agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya garzaya shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa, ciki har da yadda Tinubu ya zame a Eagle Square a ƙoƙarinsa na hawa mota. To Najeriya na buƙatar ɗaukar ƙarin sojoji da 'yan sanda da kuma ƙarfafa rundunar 'yan sandan ƙasar matuƙar tana da burin cika ƙanƙanin lokacin na ganin bayan 'yan fashi da suka addabi al'ummomi a sassan arewacin ƙasar. Gwamnan Katsina, ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da matsalar 'yan fashin daji ne wannan kira yayin zantawa da BBC a wani ɓangare na cika shekara ɗaya da hawansa kan mulki. Umaru Dikko Raɗa ya ce ko da yake har yanzu akwai ƙananan hukumomin Katsina da ke fama da miyagun hare-haren 'yan bindigar, amma sun fara ganin haske daga matakan da suke bullowa da su. Tun farko dai Haruna Ibrahim Kakangi ya fara da tambayarsa ko waɗanne nasarori zai iya cewa ya cimma zuwa yanzu tun bayan rantsar da shi akan mulki.
Mun ci ƙarhin shi. Abin da ya sa na ce maka haka shine a da na gaya maka ƙananan hukumomi 23, kuma kusan kowace rana a wannan ƙananan hukumomin sai ka ji can an kai hari, can an kashe wane, can an yi kaza. Amma yanzu faɗan ya koma ƙananan hukumomi da suka yi iyaka da daji. Kuma wa'annan ƙananan hukumomin, garuruwan da suke kai ma hari yanzu shine garuruwan da suke da wahala zuwa wurinsu. Wato za ka iske ɗan ƙauyen da za a iya yin awa 2 ko awa 3 daga bakin titi kafin ka kai inda ƙauyen yake. Yana da kwazazzabo, yana da duwatsu, yana da dazuzzuka, wanda yana sa jami'an tsaro ko an gaya masu nan take kayan su je duk aikin gama ya gama. So wannan shine yanzu matsalar da muke fuskanta. Kuma kamar yanzu ko ƙananan hukumomin da suke kusa da dajin, za ka ga inda abin ya yi ta'azzara a ƙaramar hukumar Faskari ne da ƙaramar hukumar Kankara. Amma za ka ga a Jibiya, Batsari, Ɗan Musa, Safana sun lafa ƙwarai da gaske. Yanzu haka muna ta ƙoƙari horar da matasan da ke wa'annan ƙauyukan da suke da wahalar zuwa.
So da yawa ka koka akan batun cewa akwai mutane a cikin gwamnati, jami'an tsaro da sauransu waɗanda suke taimakawa ko suke zagon ƙasa wurin magance matsalar tsaron nan. Kamar in za a fito fili, me za ka faɗi? Me kake nufi?
Wato mutane sun yi a riƙa yafa ga maganar da na yi. Abin da nake cewa shine babu wani ɓangare na al'umma da za ka iya tsame shi ka ce wannan ɓangaren bai da bara gurbi a cikin shi wanda kila yana taimaka ma ɓangaren tsaron nan. Bari in baka misali. A jihar Katsina mun kama wani ma'aikacin health wanda yake aiki a primary health, ɓangaren lafiya, malamin asibiti ne, amma shi ne ke kula da bandit in sun yi rauni, shi ke kai masu magani, shi ke masu abubuwa.
Ɓangaren lafiya kenan.
Yanzu haka yana hannun jami'an tsaro. Mun kama wani mai gari a Katsina wanda shi ma yana da hannu a cikin harkar tsaron nan. Sannan in ka je gidajen bursunoni da wuraren da ake tsare masu laifi, wani irin mutum ne yau ba mu sani ba a cikin labarai, ko ku BBC kun sani, wanda za a ce yau an kama jami'in kaza yana harka, yana cikin wannan harkar, an kama jami'in kaza yana wannan harkar? So ai ban ga dalilin da mutane za su sama wannan maganai wani abu wanda kamar dama ba a san shi ba.
Kwanaki rundunar soji ƙila ta, kamar yadda ka ce an ara an yafa, Ta yi fitar da sanarwa har tana cewa babu kamar wasu hujjoji da za a ce ga su wanda za a ce kila jami'an tsaro suna ciki.
Ba zan so in mai da magana tsakanina da su ba, don ina ganin su da daraja da mutunci. Amma abin da nake cewa, babu wata hukuma da babu ɓata gari a cikinta. A mutanen gari, a sarakuna, a malamai akwai mutanen kirki. Amma kuma ba za ka ce ba babu bara gurbi a cikin kowace hukuma ta tsaro. In muna son mu gyara Najeriya, mu gaya mu kanmu gaskiya, shine duk inda muke aiki, duk inda muke da wata dama da Allah ya ba mu, to mu yi ƙoƙari in akwai bara gurbi a cikin mu, mu riƙa fito da su, muna nuna su, kuma ana yin hukunci a kansu domin wanda ke da niyya ya yi irin wannan abin ya daina.
To bayan da kuka zo kuka hau mulki, ko yanzu ka gama bayani akan cewa daga jihar Zamfara ana koro 'yan bindiga suna faɗuwa zuwa wasu yankuna na Katsina. An yi tunanin cewa kila za a ga kun haɗa kai sosai da sauran gwamnoni na jihohi da suke maƙwabtaka fiye da yadda aka samu a baya. Amma kamar ba a ga hakan na faruwa ba.
A'a, ai wannan abin ai shi ma ne babban nasarar da muka samu. Mun yi jami'an tsaro a Katsina, gwamnan Sokoto ya yi jami'an tsaro a Sokoto. Kaga ya nuna mana cewa jami'an tsaron Zamfara suna aiki, mu ma namu suna aiki. So kora in kora ne wannan ritsan da muka yi masu shi ya sanya yau ba su Zamfara, yau ba su Katsina, yau ba su da irin kamar yadda za ka ce da. In ka je wuri kaza ga su can, in ka je wuri kaza ga su can, in ka je wuri kaza ga su can. Amma dai har yanzu akwai buƙatuwar cewa a jihohin jami'an tsaron su riƙa yin aiki suna sharing ɗin intelligence, wato suna ba kansu labaran abin da ke faruwa. Mu a Zamfara mun yi kaza, ku Katsina kila su taho maku, kila ku tare ta nan. Ko last haɗuwa da muka yi da gwamnan Zamfara, mun yanke hukuncin cewa a shugabannin hukumomin tsaro namu wa'anda muka kafa za su riƙa yin aiki ya junansu.
Kana ganin za a iya rabuwa da matsalar tsaron nan nan kusa kuwa?
In Allah ya yarda, za a iya rabuwa da matsalar tsaro nan kusa in an yi abu biyu ko uku. In an shigo da mutanen da abin ke damunsu a cikin hidimar. Idan gwamnatin tarayya ta ƙara ma sojoji kayan aiki, sannan idan gwamnatin tarayya ta ƙara ɗaukar sojoji da 'yan sanda da civil defense. Yanzu in ka kalli duka faɗin Najeriya, da ɗan sanda da civil defense da soja har yanzu ba su kai miliyan 1 ba. A ƙasar da muke da mutum ya yi miliyan 200, ka ce su za su kare wannan ƙasar, ina ga kamar ba a hau hanyar da ya kamata a hau ba.
Farko da ka fara wannan batun maganan hanyoyin da za a magance matsalar tsaro cikin sauri, ka yi bayanin cewa a shigo da waɗanda abun ya shafa, kamar su wane ne abun ya shafa?
Wanda abun ya shafa ai kamar abin da muka yi ne. Lokacin da muka ɗauki jami'an tsaro a jihohinmu, a ƙauyukan da ake fitinar tsaron can muka je muka ɗauke su. Matasan da ke wurin, dalili biyu. Na farko, su sun san ƙasai, kuma duk dazuzzukan da ke ƙasarsu sun san shi, kuma duk inda ɗan ta'adda yake ɓoyewa sun sani. Ɗaya kenan. Na biyu, su iyayensu da jikokinsu da 'yan uwansu da matansu ake ci ma zarafi. So sun yi kowa kishin su kare mutuncin iyayensu da 'yan uwansu da danginsu fiye da duk wani mutum da zaka kawo daga wani waje.
To kamar ya batun 'yan sandan jihohi, ka sha magana akan cewa kamar kana son a ringa kafa 'yan sandan jihohi, amma ana ganin cewa kamar wannan ba taimakawa zai ba, kasancewar ba za su samu kayan aiki ƙila yadda ya kamata ba, jihohi su ma suna fama da kansu.
Ai babban abin da ke da mahimmanci shine a ga alfanun abin, ba ma kafin a fara magana ya za a riƙe su ko ya za a sai musu kayan aiki, a'a, a ga amfanin abin. Misali zan baka. Ni kafin in zama gwamna ina ɗaya daga cikin mutanen da ke cewa ba na son a yi 'yan sandan cikin gida na jihohi. Amma da na hau kujerar gwamna sannan na gane, na fahimci buƙatuwar yin 'yan sandan cikin gida. Ai da arewa ce dama take ɗan tsoron shiga cikin harkar 'yan sandan jihohi. Amma yanzu mun ga akwai buƙatuwar haka saboda mu muka san wayo Allahn da muke yi a jihohinmu. Because kana zanne government house, za a bugo ma waya a ce ga mutum 20 ko 15 ko 10 an kashe, ga ya can ana ƙona gari. Sai dai ka gaya ma kwamishinan 'yan sanda ko ka gaya ma shugaban sojoji. Idan Allah ya yi sun je, alhamdulillah, in ba su je ba hukuncin da za ka iya yi in ba su je ba.
To bari mu koma game da ƙananan hukumomi. Gwamnatin tarayya ta je ta kai wannan batu kotu, sannan ko cikin 'yan kwanakin nan da suka gabata dattijan Arewa sun je sun kai ma shugaban ƙasa ziyara, ya gaya musu cewa su je su faɗa ma ku gwamnoni ku sakan ma ƙananan hukumomi mara. Hukumomi mara.
Ina ga kila mai girma shugaban ƙasa yana magana ga gwamnonin da ba su sakan ma local government su mara. In ka tafi Katsina ka tambaya, mu muna ba local government kuɗaɗensu su yi ayyukansu. So ni ina da kuɗi na a jiha, ina ruwana da kuɗin ƙananan hukuma?
Kana nufin cewa gwamnatin Katsina ba ta taɓa ko kwabo na ƙananan hukumomi?
To ta taɓa ta yi me? Shine nake son in ji duk kwaban da aka kashe a kuɗin ƙananan hukumomi a ƙaramar hukuma aka kashe shi. Ba daga gidan gwamnatin jihar Katsina aka kashe shi.
To Najeriya ta cika shekara 25 tana bin tafarki na mulkin dimokuraɗiyya. Ya kake ganin tafiyan zuwa yanzu? Ana ganin kaman al'umma ba su amfana yadda ya kamata ba.
To wani ya ce ba a amfana ba daga mulkin dimokuraɗiyya kusan kamar wargi ne. Saboda na farko ko ba komi wannan 'yancin shi ya fi kowane muhimmanci. A ce ana dimokuraɗiyya, kana iya faɗar ra'ayinka, kana iya faɗar abin da ka ga dama, kuma kana iya yin abin da ya dace domin kawo ci gaban al'umma. Ba kamar zamanin baya ba, kuma mutum ba zai ce ba shekara 25 da aka yi haka garin Abuja yake, haka garin Kaduna yake, haka garin Kano yake, haka Katsina take ko haka Legas take. Akwai ci gaba.
Ana ganin cewa ya kamata a ce ci gaban ya fi haka.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne, wannan kuma akan shugabanci ne. Kuma dukkanmu 'yan Najeriya da hannunmu ciki. Ba shugaban ƙasa ke aiwatar da aiki ba, zai kai shi hukuma, hukuma ta aiwatar da aiki, ita za ta yi supervisor har a kai ƙarshe. To muna da son zuciya a Najeriya. Wannan son zuciya shi ke sa Najeriya tana yin baya. Mafi yawancin mutanen da kake ji suna raki, an yi kaza, an yi kaza ba daidai ba, baka ba su dama ba ne. Sai mun gyara halayyar mu Najeriya, sai mun sa son ƙasa a cikin zukatanmu, sannan mu iya samun nasarar da muke son mu samu. Amma in ka kalli talakan Najeriya, ai ba shi ne problem ɗin Najeriya ba. Saboda ban taɓa ganin ma ni talaka mai haƙuri irin talakan Najeriya ba. Duk abin da kake tunanin zai tada hankali ya jawo fitina a Najeriya, a wata ƙasa, a Najeriya sai a yi shi a kwana lafiya. Amma matsalan mu 'yan boko da shugabanninmu.
Gwamnan jihar Katsina kenan Umaru Dikko Raɗa. Yanzu ga wannan sanarwa.
A ranar 15 ga watan Yunin 2024, sashen Hausa na BBC zai sake ba ku damar shiga a fafata da ku a gasar rubutun ƙagaggu kuma gajerun labarai ta mata zalla ta BBC Hausa, wato Hikayata ta shekarar 2024. Wannan ne dai karo na tara na gasar, kuma kamar yadda aka saba za a rubuta labaran ne da daidaitacciyar Hausa. Kowace mace mai shekara 18 zuwa 35 na da damar shiga wannan gasa. To sai dai waɗanda suka samu yin nasarar zama na ɗaya da na biyu da na uku a baya ba su da damar sake shiga gasar. Za dai mu wallafa cikakkun bayanai dangane da yadda za a shiga gasar a shafinmu na bbchausa.com a lokacin da za a buɗe gasar da misalin ƙarfe 12 agogon GMT na ranar Asabar 15 ga watan Yunin 2024. Da fatan za ku fara shirin shiga gasar.
To akan dai ce da zafi-zafi akan bugi ƙarfe, da haka masu sha'awar shiga wannan gasa sai a hanzarta. Kuna iya kuma garzayawa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. Akwai ma hirar da muka yi da Umar Dikko Raɗa a shafin namu, bidiyo ne muka wallafa mai taken "Abu uku Najeriya za ta ga ƙarshen 'yan fashin daji cikin ɗan lokaci."
Babban labarinmu na cewa yadda Tinubu ya zame a Eagle Square a ƙoƙarin na hawa mota. Akwai shafinmu na kai tsaye inda za ku iya karanta yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza na ƙasa na dabo da dai wasu labaran duka dai a shafin namu, kuma kuna iya ci gaba da kasancewa da mu har a shafukanmu na sada zumunta. To ƙarshen shirin kenan na wannan lokaci da Muhammad Annuru Muhammad ya haɗa mana, sai Fatawal Muhammad da shi kuma ya sada ni da ku. Ni Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa a ci gaba da kasancewa da mu a shirye-shiryenmu na gaba har a shafinmu na bbchausa.com.